Haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa, in ji masu iya magana.
Wata wasau bis sabri, kuma suka yi wasiya da haƙuri. In ka lura, rashin haƙuri ya yawa a tsakaninmu, ba mu da haƙuri. Ko akan hanya ne wani zai taɓa maka abun hawa, wallahi ba za ka yi haƙuri ba.
Mai sauraron Eagle Radio, barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Hatsin Bara. Shirin da ke tattauna batutuwa kamar yadda suka shafi zamantakewa, kasuwanci, hada-hadar dukkan fannonin rayuwar ɗan adam. Za mu fara shirin na yau ne da huɗubar mu ta farko na wannan rana na Juma'a daga masallacin Juma'a na Malam Baba Ƙarami da ke unguwar Kandahar a nan fadar jiha, inda Imam Abubakar Bala Baba Ƙarami, wanda aka fi sani da Afa Kalla, ya gabatar da huɗubar tasa dangane da muhimmancin da haƙuri yake da shi.
A huɗubar mu abin da ta kunsa, mun fassara suran Alkur'ani ne wadda Imamu Shafi'i yake cewa da a ce wannan sura ba Allah bai saukar da wata sura ba sai ita, to da ta isha al'umma gabaki ɗaya kakaf saboda fa'idarta. Ita ce wal asr. Allah ya ce ina rantsuwa da zamani, innal insana lafi khusr, lalle dukkan mutane suna cikin hasara, illa alladhina amanu, sai wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na nagarta, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wasiya da haƙuri da gaskiya, wa tawasaw bis sabr, suka yi wasiya da kuma haƙuri. To wannan ayan gabaki ɗaya ta ƙunshi dukkan rayuwar mu gabaki ɗaya, cewa ɗan adam yana cikin asara, sai Allah ya ce sai wanda suka yi imani. To ka duba ka ga kana cikin masu imani, ka yi imani da Allah da manzon Allah da ranar tashin kiyama. Shin wannan abubuwa da Allah ya ambace su kai baka gani ba, musamman jahannama da sauran abubuwan da Allah ya tanada na aljanna, kana da imani da wa'annan? Don ka da imani da su, shin wani aiki kake yi wanda yake daidai da wannan aljanna? Domin Allah ya ce jaza'an wifaqa, ran kiyama sakamako ne daidai da aikin da kai. To a cikin rayuwarmu a yau akwai abubuwa da yawa wanda muke aikatawa wanda in ka kalli mutum sai ka ce anya wane ya imani da wannan ranar, anya wane yana son ya yi taltalin ya samu wannan aljanna, anya wane ko dai da gangan ne yake son ya zaɓa wa kansa jahannama, gwargwadon aikin da yake aikatawa, gwargwadon aikin da take aikatawa. Domin Allah ya ce sai waɗanda suka yi imani. Mai imani baya munanan aiki, in ya ga ana yi ma ransa ɓace yake yi, in har ba zai iya hanawa ba. Sannan kuma sai aka ce lallazina amanu wa amilu salihati, kyakkyawan aiki. To wanda yake kyakkyawan aiki mai imani ne, amma mutane da yawa yanzu mummunan aikin suke akasin kyakkyawan. Eh, akwai masu yin kyakkyawan aiki, amma gwargwadon kusantowan kiyama, gwargwadon yadda mutane suke lalacewa, shi yasa aka samu masu munanan aikin su suka fi yawa. Ina ji mana tsoron a samu muna daga cikin mugan mutanen da za su kasance a ƙarshen tashin kiyama, don kiyaman ta matso. Sannan Allah ya ce wata waso bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya. Muka ce mutane su zauna akan gaskiya, su zamanto sun aikata gaskiya, su faɗi gaskiya, su kalli gaskiya, su ji gaskiya, su sa gaskiyan a zuciyarsu, kuma musuluncin ita ce gaskiya, kuma mutane su zamanto akan tsarin gaskiyar, ita ce aljanna, ita ce jin daɗin rayuwarsu duniya da lahira. Gaskiya tana taimakawa mutum, gaskiya na taimakon waliyi mace, gaskiya na taimakon waliyin namiji, gaskiya na taimakon aboki, gaskiya na taimakon abokin zama. Rashin gaskiya yana lalata abokin zama, ba shi kansa wanda ya lalacen ba, tana kawo sharri, tana kawo fitina. Majority ba mu saka gaskiyan a cikin rayuwarmu ba, shi yasa muke shan wuya. Shugabanni ba gaskiya, talakawa ba gaskiya, ko ta ina dukan ƙarya ake ta yi kawai. A aiki gaskiya ƙarya, ko menene muna ƙarya. Kuma kaga mun saba wannan aya in dai da mu Allah yake magana. Wata wasau bis sabri, kuma suka yi wasiya da haƙuri. In ka lura, rashin haƙuri ya yawa a tsakaninmu, ba mu da haƙuri. Ko akan hanya ne wani zai taɓa maka abun hawa, wallahi ba za ka yi haƙuri ba. Yi haƙuri ba zai haƙuri ba. An je kotu, ɗaya ya haƙuri, an ƙi haƙura, sai dai a yi ta yi, a yi ta asarar lokaci, a yi ta asarar mutunci, a zubar da duk abubuwan da ake da shi na kima da mutunci wanda Allah ya haramta a zubar, a keta alfarma. Duk rashin haƙuri ne. Mutum zai sake mata, ko ina in ka je zaka ga zaurawa sun yi yawa. Me yasa? Akan abin da bai taka kara karya ba. Sai ka ga mutum ya sake matarsa, sai ga mace ta nemi aure ya mutu, da ta mu kashe auren nan kuma sai ga yara ne suke zuwa suke ce suna son ta. Wannan duk abin takaici ne, abin haushi. Sai ga mace ta fito da 'ya'ya biyar, mai 'ya'ya biyar, mai 'ya'ya uku, ko ɗaya ne ma Kai ko bata taɓa haihuwa ba, ai tana da wani darajar da Allah ya bata na alfarma. To an sake ta daga alfarma ta dawo rashin alfarma, kowa zai iya taya ta. Shine za ga wasu ana yaudarar su da abin da bai taka kara karya ba, ko dan su ci abinci, ko dan shedan ya shiga cikin al'amarin. To shi yasa mutane su yi haƙuri da rayuwa, da iyalai ai haƙuri, da ƴaƴaye ai haƙuri, da shugabanni ai haƙuri, da dukkan rayuwan ai haƙuri. Allah ya gina mu akan haƙuri ne, sai ya sa Allah ya ce zai jarabci shashin mu da shashin mu dan ya gani za mu yi haƙuri. To muna fatan Allah ta'ala ya sa mu gyara, Allah ya taimaka mana gabaki ɗayan mu, Allah ya zauna mana da ƙasar mu lafiya.
Imam Abubakar Bala Baba Ƙarami, limamin masallacin Juma'a na unguwar Kandahar a nan fadar jiha.